Shin ko ana yunƙurin kashe Malam Bashir Ahmad Sani Sokoto ne? Tashin hankali bayan kai sabon farmaki gidan Malam. Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto malami ne da ya shahara da tona asirin Yahudawa da illolinsu ga duniya game da matsalolin tsaro. Malam ya shahara da caccakar 'yan bindiga. A siyasance, Malam ya yi iƙirarin fitowa takarar gwamnan jihar Sokoto. Duk wanda ya haɗa waɗannan sifofi, babu shakka tilas ya fuskanci babban ƙalubale ta fuskoki da dama. Da jimawa Malam ya taɓa tsokaci akan wani hari da aka kai masa, Allah ne ya yi kwanansa na gaba. To fa, yanzu ma maƙiyan Malam sun sake kai masa mummunan hari a gidansa.
Akwai wasu mutane waɗanda mu dai ba mu san ko suwa ba ne, waɗanda suke bibiyar rayuwata. Sun kai hari, wannan shine na uku. Na farko dai na faɗa muku, na biyu ban ce komai ba. To yau da magariba ana sallah suka zo suka kawo attack gidana, wanda yake gwiwa, suka bugi gambu har suka karya shi na ƙarfe mai ƙarfi irin wanda ake kira gambu. Wanda ya zo ga aikin da suka yi zai tabbatar da cewa waɗannan ba ƙananan 'yan ta'adda ba ne. To ni ban san laifin da ne ba. In suna tunanin za su iya tsorata ni ne da wannan, koko suna tunanin cewa za su iya ɗaukar hankalina da wannan? To in wannan ne, su hutar da kansu. Ni ko daga bacci na tashi, na wanke idona, na ɗauka littafi, wallahi na iya gabatar da tafsiri na lafiya lau, hadisai na da lambobin hadisai na da ayoyi na da komi in ja su, wani bai ko sani ba. Mafi yawan Ramadana haka nake yi. Na tashi ne kawai, zan tashi in je, sai na zauna ma sannan a faɗa min inda zan tashi, kuma in tashi in tai a yi tafsir lafiya a gama lafiya. Ko kuma ƙila raina ne suke nema. ‘Yan rayuwata ce suke nema, to an yi sake, ko kuma in ce mafarauta sun yi sake, ɗan zaki ya girma. Wanda ya kallo bai, wanda ya kallo, wanda ya kallo bai, wanda ya rabo bai kallon faɗa ba. Su zo su kashe gani. Amma dai kashi na ba kashin tarmani ba ne, ba kashin sunge ba ne. Su shirya. Sannan su san da cewa ba alkhairi ne suke son su ja ma jihar Sokoto ba. Sa'annan kuma su san da cewa in tura ta kai bango, to za mu fito da wasu sirrora waɗanda za a buɗe tsafin gyambuna a jiwari, waɗanda duniya za ta yi al'ajabi. Don haka su kama kansu, su bar mu tun da mun bar su. Ba mu zagi kowa ba, ba mu ci mutuncin kowa ba, sa'an nan ba mu taɓe kowa ba. Muna shekaru da dama muna tafsir, muna wannan tafsir. Mu fara da sadda Rima Rediyo suka fara ɗauka shekara ta 2007 har zuwa shekara ta 2025. Saurare mu su ji in zage-zage muke yi, In cin mutunci muke yi, in jan faɗa muke yi, in kuma ƙoƙarin tada fitina muke yi. Mu a koyaushe ƙoƙarin muke mu karantar da mutane hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu karantar da mutane Alƙur'ani mai girma. Na san abin da ke masu ciwo, faɗin suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma faɗin sunayensu As-Siddiqul Akbar, da kuma irin yadda abin ya karɓu ga mutane, da irin yadda mutane suka tarbe mu a ƙauyuka da dama, kusan ƙauye 65, mutane waɗanda ba su kasa 300,000 ko 400,000 sun zo sun tarbe mu, sun nuna muna so, wasu har kuka suke yi. Sun nuna muna so, sun nuna muna ƙauna, ko ba tare da sun san za mu zo ba. Jefa ƙafar mu kawai muke yi su gan mu. Mutum ɗaya ya fara gane ai wancan malam ne, daga nan sauran mutane kowa ya taso, sai duk gari ya taso. Wayanda suke daji a buga musu waya, wayanda ba su samu ganina ba ma wasu kuka suke, wasu kuma su kashe kuɗi daga nesa su zo hannan Sokoto, su zo gidana su ganni. Na karɓi baƙi irin waɗannan waɗanda na zo garinsu ba su ganni ba, na karɓi baƙuncin irin waɗannan babu iyaka. To alhamdulillahi rabbil alamin, mu karatu ne gabanmu, ba ta'addanci ba, ba wani abu ba. Don haka don Allah su shiga taitayinsu, don kada tura ta kai bango a yi mai kan uwa da wabi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare 'yan uwanmu musulmi waɗanda suke gabascin Sokoto da sauran ɓangarorin jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Kebbi da jihar Katsina da jihar Niger da jihar Kaduna da wani ɓangare na Kano inda suka fara yanzu, da Palestine da duk inda musulmi suke. Muna roƙon Allah ya tabbatar muna zaman lafiya. Mu zaman lafiya muke so, ba fitina ba. Mu jikokinsu As-Siddiqul Akbar ne, ba mu gadi tsoro ba ko ba mu gadi ja da baya ba. In mun sa gaba, mun sa gaba. In mutuwa, in rayuwa, mun san dukkaninsu na Allah ne. Tun daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina suke? Bayan wucewa Annabi, khalifofi ne guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, ina suke? Bayan wucewarsu ko nan baya-baya su Ɗan Fodiyo da makamantansu, ina suke? Sannan ga malamai nan na mutuwa, ga mutane nan kullum mutuwa ake, ga makabarta nan. Don haka ni zan mutu na shaida, ko ba zan mutu ba sai kwana na sun ƙare. Shi ma mai neman rayuwa ta zai mutu. Za mu haɗu wajen Alƙalin alƙalai, inda za a yi shari'a, shari'a ta adalci, inda wanda ya kashe rai zai sanin hukunci ne, domin ko musulmi ne wuta zai shiga kuma zai dawwama cikin wuta. Shi kaɗai ne musulmin da zai dawwama cikin wuta, wanda ya kisan kai, ya kashe musulmi, shi kaɗai zai dawwama cikin wuta. Don haka muna kira gare su biɗo ta hanya ta zaman lafiya, domin zaman lafiyar al'ummanmu da kuma ci gabanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.